بسم الله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا يحصي عدد نعمه الآدون ولا يعدي شكره المتهمدون ولا يبلغ متى عظمته الواسفون. بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأعتقد أن لا رب إلا إياه، شهادة من لا يرتاب في شهادته واعتقاد من لا يستنكف عن عبادته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، أرسله إلى الخلق أجمعين بلسان عربي مبين، بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله المشركين وعبد ربه حتى أتاه اليقين. وصلى الله وسلم على خير خلق الله أجمعين وعلى أزواجه المطهرين وأصحابه المنتخبين والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمين. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, muna kuma roƙon shi falala da kuma gafara nashi, sannan kuma ya azurta mu da imani da ikhlasi, ya sa aljanna ita ce makomar mu. Kamar yadda aka gani, yau malam bai samu damar zuwa ba, yana ba da haƙuri domin uzuri ne da ya bijiro mishi, sai ya wakilta ni akan in zo in ɗan faɗi abin da nake tunanin zai amfani ne kuma amfani al'umma. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare ni daga tuntuɓen harshe, in ma na yi ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa kada ku fahimta, ballantana ku yi aiki da kuskure, domin kuskure na ɗan adam ne, ba na Allah ba ne, ba kuma na manzon shi ba ne. Saboda haka in kun ji kuskure daga gare ni ne, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ma ya kare mu gabaki ɗaya. Ya ku ƴan uwa, Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani domin ya zame shiriya a gare mu. Idan muka duba sura ta farko, Allah maɗaukin sarki bayan Fatiha, sura ta biyu kenan, suratul Baqara, Allah maɗaukin sarki yake cewa zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Littafin nan da kuke gani an saukar da shi ne domin ya zama shiriya ga mutane, babu kuma shakka shiriya ce ga almuttaqin. Saboda haka duk wanda ya riƙe Alƙur'ani a bisa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai waɗanda suka biyo baya da magabata, to tabbas ba zai taɓe ba. Don haka ne ya ku ‘yan uwa, za ku ga babu abin da a matsayinka na musulmi baka da wani abu da shari'a bai nuna maka yadda za ka yi ba, daga haihuwarka har zuwa lokacin da za ka mutu. Ya ku ‘yan uwa, Allah maɗaukin sarki daga hanyoyin da yake yi ya karantar da bayan shi shine yakan kawo musu ƙissoshi, ƙissoshi waɗanda ake so su ɗau darussa daga ciki. Idan muka yi la'akari daga farkon Alƙur'ani, za ka ga Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙissar Annabi Adam, halittar shi, yadda ma aka yi aron gama da shi da shaiɗan. Allah ya kawo wasu ƙissoshi bayan nan. To idan muka zurfafa cikin Alƙur'ani, akwai wata sura wadda Allah maɗaukin sarki a cikinta ya kawo wasu ƙissoshi guda huɗu, ƙissoshi masu matuƙar muhimmanci, wanda idan muka yi la'akari da abin da surar ke karantarwa ko ƙissoshin nan ke karantarwa, darussa da za a ɗauka, sai mu ga cewa to dukkanin rayuwarmu ma lallai muna da buƙatar fahimta da kuma amfani da karantarwar da ke cikin misali waɗannan ƙissoshi ko wannan ƙissa na wannan sura. Sura ce wadda kusan dukkaninmu muna ƙoƙarin karanta ta, musamman ranar Juma'a. Sura ce wadda manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya faɗi falaloli. Waɗansu hadisan sun inganta, wasu kuma akwai burbushin rashin inganci a kansu. Amma dai muna da masaniya, muna kuma da tabbacin cewa duk wata sura da Allah maɗaukin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani, lallai akwai shiriya a cikinta. Duk kuma ƙissa da za mu ji a ciki, lallai akwai darussa da Allah maɗaukin sarki yake so mu ɗauka. Wannan sura ita ce sura ta 18, Suratul Kahf. Da yawa daga cikinmu mukan karanta ta yau domin ƙoƙarin samun falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana dangane da wannan sura a hadisai wanda suka inganta. Ya ku ‘yan uwa, wannan sura dai malamai da dama sun yi magana dangane da sababin saukar da wannan sura.
Daga cikin malaman tafsiri ɗaya yake cewa akwai wasu kafiran Maka da suka zauna suka yi mitin akan suna so su nuna ko kuma su ƙura Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka wakilta mutum biyu, da Annadar bin Harith da kuma Uqba bin Abi Mu'ayt, su je wajen Yahudawa domin su faɗa musu me za su yi don ganin cewa sun ƙura wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Yahudawan nan da yake suna da masaniya na littattafai da Allah maɗaukin sarki ya saukar kafin Alƙur'ani, kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce musu, ku je ku mishi tambayoyi guda uku, tambayoyin ɗan ƙure ne, idan ya iya ba ku ansa to annabi ne, in kuma bai iya ba to lallai ba annabi ba ne, maƙaryaci ne. Suka ce musu, idan kun je ku tambaye shi dangane da Zulƙarnain, ku tambaye shi dangane da waɗannan matasa da suka fake a cikin kogo, sannan ku tambaye shi dangane da rai. Sannan suka faɗa musu ansoshin. Da suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗannan kafiran sai suka ga cewa lallai fa ga tambaya ya ƙure nan, bari mu ƙure shi sallallahu alaihi wasallam. To tunda annabin gaskiya ne, sai ya miƙa ƙoƙon baran shi zuwa ga Allah domin samun ansan waɗannan tambayoyi. Wasu daga cikin malaman suka ce an ɗau lokaci sosai wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kamar an ƙaurace mishi ba tare da an saukar da wahayi ba. Can daga baya dai sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da ansoshin waɗannan tambayoyin. Biyu aka amsa su a cikin Suratul Kahf, ɗaya kuma aka amsa a surar da ke kafin Suratul Kahf, sura Bani Isra'il, wanda ake tambaya dangane da rai. Sai Allah maɗaukin sarki ya ba da ansanta a cikin suratul Bani Isra'il. To amma waɗannan biyun sai aka ba da ansansu a cikin Suratul Kahf, wanda ya tabbatar ma ba Yahudawan kaɗai ba, kafiran Makan kaɗai ba, hatta Yahudawan sun ƙara samun tabbacin cewa lallai shi annabin Allah ne. Dama tun daga farko suna da masaniya, amma dai da yake ƙeƙashewar zuciya da kuma taurin kai na Yahudawan sai suka ƙi musulunta. To amma da ya ƙara ba da ansa na waɗannan tambayoyin sai suka tabbatar cewa annabin ne. Dangane da rai dai, yadda Allah maɗaukin sarki ya saukar cewa babu wanda ya sani sai shi Allah maɗaukin sarki. Amma sauran tambayoyin duk an ba da ansa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansoshin. To akan waɗannan kisoshin nake so in ɗan taƙaita bayani, watakila mu ɗau darussa. Ya ku ƴan uwa, idan ka tsaida mutum yanzu, ka tutsiye mutum, ka tambaye shi, shin a rayuwa me kake so? Zai faɗa maka wasu abubuwa, amma dukkaninsu ba su wuce ɗayan huɗun nan. Duk abin da zai faɗa ma ba su wuce ɗayan huɗun nan. Na farko, imani. In mutum yana da hankali kenan, abin da ke gaban shi shine imani, shine mafi muhimmanci a gare shi, wanda ke da hankali kenan. Wanda kuma hankalin shi ya gushe, sai ya kawo maka waɗansu abubuwan wanda su ma ba su wuce ɗaya daga cikin ukun nan. Na biyu shine maganan ilimi ko dukiya, afuwan. Idan mutum bai maka magana kan imani ba, addinin shi ba, to zai maka magana akan dukiya ne. Abu na biyu kenan. Abu na uku, idan mutum bai maka magana kan biyun can na farko ba, to zai ma magana kan ilimi ne. Ilimi ita ce ƙoliyan abin da yake so ya samu. In kuma bai lissafa ɗaya daga cikin ukun nan ba, to na ƙarshen zai faɗa maka lallai mulki yake buƙata. Duk abin da muke gwagwarmaya a nan duniyan ba su wuce waɗannan hudun. To abin mamaki, ko da yake ba ma abin mamaki ba ne, Alƙur'ani ne, Allah ya riga da ya san mu. To a wannan sura sai Allah ya kawo ƙisoshi wanda suke ƙunshe da darussa dangane da waɗannan abubuwa guda hudun. Sai Allah ya fara da mafi muhimmanci. Menene mafi muhimmanci? Addininmu. Abin da ya faru, waɗansu bayan Allah ne matasa suna zaune a wani gari. To sai Allah ya jarabce su, shugaban da kuma mutanen garin suka kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ana tilasta ma duk wanda bai kafirce ba ya kafirce, ko kuma watakila ma su kashe shi. To waɗannan bayan Allah, kowa daga cikinsu sai ya yi ƙoƙarin ya gudu domin ya tsira da addinin shi. Na farko ya fita ya yi bayan gari. Na biyu ya bi shi ba tare da sun yi mitin ba kafin su fita.
Duk sai da suka fita wajen gari sannan suka haɗu da juna, sannan kowa ya fahimci ga fa dalilin da ya sa ya fito. Da suka ga cewa suna da common interest kenan, suna da mahaɗa a wajen tunanin nasu, duk ƙoƙarin kare addininsu suke, sai suka haɗa kai domin su samu inda za su samu su kuɓuta su ɓuya ba tare da an gansu ba. Shine suka samu wani kogo suka shige. Shigewarsu ke da wuya sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaura musu bacci. Bacci dama ana cewa ƙanin mutuwa ne ko? Kuma ko a Alƙur'ani mun duba hakan za mu gani. Bayan Allah nan sai suka yi bacci. Abun mamaki, baccin da suka yi ba irin ka kwanta yanzu ka tashi zuwa gobe ba ne, a'a. Suka yi bacci na kusan shekara 300 har da tara. A faɗin wasu malaman tafsirin sun danganta zuwa ga Ibn Abbas. To bayan sun farka, sun farka da yunwa. Ka yi shekara 300 kan kana bacci ba dole ka tashi da yunwa ba. Suka tashi suna jin yunwa. Sai ɗaya yake tambaya, shin wai yaushe ne muka kwanta ne? Ɗayan yake ce, ka ai ina ga kaman fa mun kwana muna bacci. Wasu kuma suka ce a anya kaman fa wani ɗan ɓangare ne na ranar kawai muka ɗan kishingida muka yi bacci. To sai Allah yake tabbatar mana cewa fa shekara 300 har da 'yan kai suka yi. Ba abin da Allah baya iya yi. Abu ne mai sauƙi, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Abu ne mai sauƙi ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ka kwanta kana tunanin za ka tashi, sai ka ga baka tashin ba. Allah ya ɗauke rayuwa. Abu ne mai sauƙi ga Allah Maɗaukakin sarki. Wani kuma sai ka ga ana tunanin watakila misali kamar likita ya je yana ba da magani ma ko kuma yana duba mara lafiya, sai ka ga shi likitan ya riga mara lafiyan mutuwa. Abu ne mai sauƙi ga Allah Maɗaukakin sarki. Su ma waɗannan bayan Allah suka yi bacci na shekara 300 har da 'yan kai. Game da adadinsu ma an samu saɓani. Wasu suka ce shida ne, Allah ma ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Wasu suka ce su huɗu ne, karensu ya zama shi ne na biyar. Wasu suka ce su biyar ne, karen na shida. Wasu suka ce su shida ne, karen na bakwai. Allah da ya faɗa mana shi ya san adadinsu. Kuma sanin adadinsu bai ma da muhimmanci a gare mu. Abin da ke da muhimmanci a gare mu shine mu ɗauki darussan da ke ciki. Da kare a cikin tafiyar tasu. Me yake nuna mana? Kare dai dabba ne wanda musulmi dai bai tunanin, ko kuma zaka ga da yawa ana kyaman shi, ana kyamatar kare. Duk da akwai wasu malamai da suka ma rubuta littattafai dangane da muhimmancin kare. Akwai wani wanda yake rubuta cewa falalan da kare ke da shi fiye da waɗansu da suke sa riga. Fadlul Kilab ko sunan littafin da ya haka. To wannan yana nuna mana cewa yana da kyau a rayuwa ya kasance abokanka ko waɗanda kake alaƙa da su mutanen kirki ne. Idan da a ce ba mutanen kirki ba ne, za ka ga cewa dole za su samu saɓani. To amma da yake mutanen kirki ne sai Allah ya haɗa kansu. Karensu ma sai da ya samu ambato. Kare fa dabba sai da ya samu ambato saboda alaƙa da mutanen kirki. Saboda haka ya kasance kana alaƙanta kanka da mutanen kirki abu ne mai matuƙar muhimmanci. Domin kamar yadda Turawa suke cewa wai in kana so ka san mutum ka duba suwa yake alaƙa da su ko? Wai show me your friends and I will tell you who you are. To haka rayuwa take. Idan kana alaƙa da mutumin banza, to lallai zaton mutumin banza za a maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa mana a hadisi, abota da mutumin kirki kaman abota ne da mai sai da turare. In bai baka turaren ba za ka ji ƙanshin, ko kuma wataƙila ɗan shafan jikin shi ma kai ma ka ɗan fara ƙanshin. Alaƙa da mutumin banza kuma me yake jawowa? Ya ce alaƙa da mutumin banza kamar alaƙa ne da wanda yake kamar me ake ce mishi, me abin nan ɗin hayaƙi dai, ziga-zigi. Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar alaƙa ne da mai ziga-zigi. Idan hayaƙin bai dame ka ba, dole dai zai kama jikinka, in ka bar wajen za a ji warin. Saboda haka ya kasance muna alaƙa da mutanen kirki. To waɗannan bayan Allah dai, in taƙaita muku labari inda Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu a cikin Alƙur'ani. Bayan sun farka suka fara kamar musu tsakaninsu kan cewa ai ɗazu muka kwanta, wani ce a'a jiya ne. To da yake dai akwai yunwa ita ce mafi muhimmanci, sai suka ce to ɗaya daga cikinmu ya je ya samo mana abinci a cikin gari, amma fa ya yi sanda, ya yi taka tsantsan saboda kada a gane shi har a gano inda muka ɓuya a zo mu ma a mana abin da bai dace ba. Sai suka wakilta mutum ɗaya ya shiga gari.
Da ya shiga gari ya je ya sayi abinci, sai ya miƙa musu ɗan guzurin da suka riƙe suka tanada lokacin da za su tafi. To shi mai abinci yana gani sai ya ga a'a, to ai wannan ba irin kuɗin da muke amfani da shi ba ne. Sai ya nuna rashin sani akan kuɗin, amma dai yana gani ya san abu ne mai daraja. Sai ce to ai abin da zai faru, kai wannan kuɗi ba mu karɓa, ni ban ma san ina ka samu ba, amma ina tunanin mu je wajen waɗanda suka fi ni masaniya akan tarihi, watakila su ba mu labarin wannan kuɗi. To sai ya fara ganin cewa fa lallai asirin 'yan uwan shi zai tono. Amma abin da ya ƙara bashi mamaki shine yadda suka bar garin ba haka take ba, gaba ɗaya an samu canji. Yana dai ɗan san ɗan shi dai yana ɗan tunanin yadda za a yi ya ɓuya, amma sai asiri ya tonu. Asirin dai mai kyau ne ba mummuna ba. Aka gano cewa fa wannan suna daga cikin bayan Allah da suka guje ma wani sarki da aka yi a zamanin baya. Malaman tarihi, wasu malaman tafsirin sun ce sunan shi Daƙayanus, shi sunan sarkin kenan. Aka kira shi, me sunanka? Ya faɗi sunan shi. To akwai allo da aka rubuta sunayensu, an neme su an rasa su, don an ce 'ya'yan manya ne ma. Ya faɗi sunan shi, sai suka tabbatar lallai shi ɗin ne. Sauran 'yan uwanka fa? Sai ya ce to mu je in kai ku, tunda dai abin da ya gashi yadda ta kama. Suka kama hanya suka koma. Komawarsu ke da wuya, suna zuwa bakin kogon sai ya ce to ku dakata in shiga in sanar da 'yan uwana, dan bai dace a ce mun shige dukkanku ba, sun aike ni ni kaɗai in dawo musu da mutane. A'a, ba haka za a yi ba, bari in shiga in faɗa musu ga abin da ya faru. A lokacin da yake cikin garin ya gano cewa lallai fa an yi zamunna sosai bayan tafiyansu. Zamani har kusan 300, shekara 300, ai an yi zamunna, sarakuna sun mummutu. Kuma abin mamaki shine su sun guje ma addinin su ne, suna gudun cewa kada a kafirta su saboda garin na kafirai ne. To amma a lokacin da ya koma ya shiga garin, gaba ɗaya kowa ya musulunta. Yana shiga da ya faɗa ma 'yan uwan shi, sai Allah ya toshe bakin kogon, domin aya ce mai matuƙar girma. Wataƙila idan suka gansu, su sauran mutanen hankalinsu zai tashi, za a dai iya samun wata matsala. Sai Allah maɗaukin sarki ya toshe matsalar, aka toshe bakin kogon, ba yadda suka iya wajen buɗewa. Su na ciki Allah ya san yadda ya yi da su, su ma na wajen suna tunanin yadda za su yi. Sai wasu daga cikin su ke ba da shawaran ai lanattakhidanna alaihim masjida, ko muna gani mu riƙi wajen nan a matsayin wajen bauta. To ya ku ƴan uwa, menene darasi ko kuma menene darussa da za mu ɗauka a nan? Na fara kawo maganan ya kasance kana sahibtan mutanen kirki, ya kasance kana alaƙa da mutanen kirki. To amma abin da ya fi muhimmanci a cikin darussa da za mu ɗauka a wannan labari, wannan ƙissa, shine kasancewa duk lokacin da za ka tashi ƙoƙarin kare addininka, wallahi Allah zai taimake ka. Duk lokacin da ka yi ƙoƙarin kare addininka, Allah maɗaukin sarki ya ɗau alƙawarin zai kare ka, zai taimake ka. A wannan ƙissan mun gani. Sannan a ƙarshen suratul Ankabut Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da wannan: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda duk yayi gwagwarmaya domin mu, domin addinin mu, lanahdiyannahum subulana, babu shakka, babu shakka za mu shiryar da shi zuwa ga tafarkanmu. Saboda haka babban darasi da za mu ɗauka a nan shine wallahi mu ɗau addininmu da muhimmanci. Abu na farko da za mu yi la'akari da shi shine Allah maɗaukin sarki kisan da ya fara kawo mana kenan. Domin me ana so mu yi rajistarin nashi a ƙwaƙwalwarmu domin mu yi amfani da shi wajen fahimtar sauran ƙisoshin. Addininka ya kasance shine kan gaba. Sai kissa ta biyu, ya ku ƴan uwa. Wannan kissar kuma na wani bawan Allah ne wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi arziki, arziki na gona. To da farko dai yana ganin cewa ai daga Allah ne, daga baya sai ya fara tunanin cewa wayan shi ne ya bashi dukiya, ƙoƙarin shi ne. Lallai yana da kyau mu yi ƙoƙari wajen neman abin da za mu rayu a kai, yana da kyau yin hakan. Amma Mu san cewa sai abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta mana, sai abin da Allah ya ƙaddara za mu samu. Sannan kuma in mun samu kada mu yi girman kai. To akasin haka, wannan bawan Allah sai ya kasance ga girman kai, ga ɗagawa, ga ƙasƙanta mutane, sannan kuma har ya kai ga ya kafirta ma, domin ya kafirce ma ranar tashin alƙiyama. Ɗan uwan shi yake ce mishi, wannan arziki da Allah ya baka yana da kyau ka yi abin da ya dace, kada ka yi girman kai, sannan ka ciyar da miskinai. Shi yake ganin anya ba sai ya yi haka ba, ai wayan shi ne ya bashi, saboda haka duk wanda ke nema ya je shi ma wayan shi ya bashi. Amma ba haka ba ne. Daga baya ma sai yake ce kai, karfa ka takura min da wa'azin nan da kake yi, duk abin da na ga dama zan yi da dukiyata. Sannan kuma kana maganan wai gobe kiyama, in ma akwai ɗin, a bisa dukkan alamu tun da Allah ya bani a nan to lallai can ma zai bani. Kun ji abin da ya ce, in ma akwai, in ma akwai tashin kiyaman kenan, ya kafirce ma ranar tashin alkiyama. Saboda haka ɗaya daga cikin darussa da za mu ɗauka a nan shine duk lokacin da mutum ya karkata ga dukiya kaɗai ba tare da ya yi amfani da hankalin shi da kuma karantarwar addini ba, to lallai za ta kai shi ga halaka ne. Za ta kai shi ga halaka ne. Allah maɗaukin sarki idan muka yi la'akari da ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuni da ciyarwa, amfani da dukiyarmu wajen taimaka ma mutane, sai ka ji Allah maɗaukin sarki yana cewa ku ciyar daga dukiyar da muka azurta ku. Kai akwai inda Allah ma yake cewa wanda muka wakilta ku a kai. Abin nufi ai an wakilta ku ne don waɗansu su samu daga wajen ku. Ai abin alfahari ne. Wani malami ma yake ce kai, inda mutane za su fahimta in suka ba da sadaka, gode ma wanda ya karɓi sadakan za su yi. Domin me? Domin ai lada ya sama musu a gobe kiyama. Kuma abu mafi muhimmanci shine gobe kiyamanka, ba nan duniyan ba. Nan duniyan shekara nawa mutum zai yi? In ka yi wuta fa shine 150. Ban sani ba ma ko yanzu akwai masu kai 150 ɗin. Amma kwanciyan kabari kaɗai, kwanciyan kabari kaɗai, kakanninmu shekaru nawa kenan yau? To haka mu ma wata rana dukiyan nan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ne domin waɗansu su amfana daga gare mu. Ba wai wayanmu ko ƙarfinmu ya sa muka samu ba, a'a, rahama ce ta Allah maɗaukin sarki. Kuma ba musulmi kaɗai Allah yake ba dukiya ba ai. In kai baka yi ba za ka samu wani zai yi. To me zai hana ka yi? Allah ya baka ƙofa ko kuma makulli na buɗe aljanna sai ka hana kanka? To wannan bawan Allah dai shi ya kasance ɗagawa da girman kai har ya kafirce mai ranar tashin alkiyama. To Allah maɗaukin sarki sai ya jarabce shi, ko da aka waye gari wannan dukiyan gonar da yake alfahari da ita ta zama karmami. Don haka duk dukiyar mutum wallahi ka san Allah ke kula da dukiyan. Allah shi ke riƙe da taskar arzikin. A lokacin da za ka yi girman kai, Allah na lokaci ɗaya zai iya ɗaukewa. Mutum nawa ne muke da labarinsu wanda suna da dukiya amma rana ɗaya sai ka ga Allah ya sa sun zama abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai annabin Allah ma muna da labari ai. Annabi ma wanda yake bin Allah kenan. Yana da dukiya, yana da mata, yana da 'ya'ya. Lokaci ɗaya Allah maɗaukin sarki ya sa komi ya ƙare. Lokaci ɗaya. To wanda yake bauta ma Allah kenan. To ballantana ni in zo ina girman kai. So da yawa laifuffukan da muke yi sai kaga Allah na hana mu wani arzikin. In kuma muna da arzikin sai kaga ba albarka a ciki. Don haka in Allah ya baka dukiya, wannan kissa ta farko ta shiryar da kai, ta nuna maka cewa addininka shine mafi muhimmanci. Me addini ya ce dangane da wannan dukiyar da nake da? In kai haka sai ka samu kuɓuta. Amma rashin yin haka, to a bisa dukkan alamu akwai kusan zan ce rashin albarka a dukiyar. Kuma kamar yadda na faɗa, jarabawa ce dukiya. Allah ya bayar ne domin Ya gani za ka yi amfani da shi wajen ciyarwa, wajen taimakawa koko. Mu duba sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar dukiyar shi kusan duka ya bayar, kai na Khadija matan daga farko. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Abdurrahman bin Auf, duk masu arziki ne, amma sun fi ba da muhimmanci ga addinin su fiye da dukiyar. Sai Allah maɗaukin sarki kuma bai bar su kara zube ba. Hausawa kan ce wai bakin da Allah ya tsaga ai ba a hana shi abinci ko. Saboda haka in Allah ya baka dukiya kada ka yi tunanin zai ƙare. Shi ya baka kuma shi ya ce ka yi haka da shi, to me zai hana ka yi? Akwai hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun kawo hadisin. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowace rana da asuba akwai mala'iku biyu da ke saukowa duniya tunda Allah maɗaukin sarki ya halicci duniya. Ɗayansu zai ce, Allah ka azurta wanda ke ciyarwa domin ka, wanda ke amfani da dukiyar shi wajen taimakawa. Ɗazu huɗu ba da muka yi, malam yake magana kan irin yadda yanzu muka sa son dukiya a cikin zukatanmu, daga mu sai 'ya'yanmu sai matanmu. Yake kawo misali mai matuƙar kama hankali. Idan muka duba kakanninmu, iyayenmu da kakanninmu shekarun baya, sai ka shiga gida ka tarar da mutum shi da matar shi, watakila 'ya'yan shi biyu, amma sai ka ga dangi irin mutum kusan biyar shida a ƙarƙashin shi na 'yan uwa waɗanda Allah ya ɗauki rayuwarsu. To amma yau ba haka muke yi ba. Shi yasa sai ka ga dukiyar baya isan mu. Amma lokacin da za ka taimaka ma wani, to Allah maɗaukin sarki sai ya taimaka maka. Hadisi ne ma, hadisul qudsi. Allah maɗaukin sarki yake cewa, yabni Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq, ka ciyar, ka taimaka, unfiq alaika, kai ma sai in taimaka maka. To amma yau dukiya ba haka muke mata ba. Shi yasa sai kaga ba albarka a dukiyar namu. To shi ma dai wannan bawan Allah, rashin bin karantar wanda ɗan uwan shi ya mishi, da girman kai da yake ji, da ɗagawa da kafirce ma kiyama da yayi, sai Allah maɗaukin sarki ya sa ko da aka wayi gari dukiyar tashi ko gonar tashi ta zama karmami, gaba ɗaya bai da komi. Don haka mu yi amfani da karantarwan addini domin amfani da dukiyarmu, ciyar da dukiyarmu yadda ya dace. Sai kissa ta uku. Kissa ta uku abu ne mai matuƙar girgiza ƙwaƙwalwa. Kissa ce wadda ta shafi wani bawa daga cikin manyan bayan Allah. Allah maɗaukin sarki a duniya babu waɗanda yake so fiye da yadda yake son annabawan shi. A cikin annabawan ma manzanni sun fi girma a wajen Allah maɗaukin sarki. A cikin su manzannin ma akwai guda biyar waɗanda Allah maɗaukin sarki ya fifita su fiye da sauran manzannin. To ƙissar da ke gaba ƙissa ce wacce ta shafi ɗaya daga cikin waɗannan manzanni masu girma, shine Annabi Musa. Annabi Musa ɗaya ne daga cikin manya-manyan annabawan Allah maɗaukin sarki. Akwai wani lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu sahabbai, ɗaya daga cikin sahabban shi ana cece kuce da shi da wani Bayahude. Sai yake cewa menene ya faru? Sai sahabi yake ce ai yana ƙoƙarin nuna fifikon Annabi Musa ne a kanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to sai ku riƙa musu da shi, kai baka san girman Annabi Musa ba ne? Ba wai yana nuni da cewa Annabi Musa ya fi shi ba ne, mun san shine imamul mursalin, shine shugaban manzanni, amma yana so ya nuna masa sahabin cewa kada ka kuskura garin musu da wani kan wani annabi ka je ka kaskanta wannan annabin. Yake ce kai barin gaya maka, lokacin da zan tashi bayan an kowa ya mutu, lokacin da Allah maɗaukin sarki zai tada matattu ga baki ɗaya zai tada mu, ya ce ko da za a ɗago ni ni ne na farko, amma zan ga Annabi Musa a jikin gefen al'arshin Allah maɗaukin sarki. Ban sani ba an tada shi kafin ni ne ko wannan sumar da ya yi a duniya ita ce Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da ita ya sakan ya mishi, ban sani ba. Abin nufi da yana ƙoƙarin nuna mana muhimmanci da girma na Annabi Musa. To Annabi Musa ya ku uwa a wannan ƙisar Abin da ya faru wata rana ne ya yi wa'azi, a yadda malaman tafsiri suka kawo mana. Ya yi wa'azi, hadisi ma ya tabbatar da wannan. Sai wani yake tambaya, shin akwai wani wanda ya fi ka ilimi? Annabi Musa ya ce babu. Annabi Musa ya ce babu, ba wanda ya fi ni ilimi. Kuma fa ba wai ƙarya yi ba, domin a nan wajen shi ne annabin Allah ya akwai wanda ya fi shi? Babu. To amma da yake Allah yana so ya ladabtar da shi, sai ya ce to ya kai Musa, akwai ɗaya daga cikin bayinmu da za ka je ka tarar. Abdan min ibadina, Allah ya ce, bawa daga cikin bayinmu. Malaman tafsiri wasu suke cewa idan kuka yi la'akari da kalmar da Allah maɗaukin sarki ya amfani da ita a wajen, ya ce bawa daga cikin bayinmu, abin nufi akwai su bila adadin. Ka je wajen shi ka koyi, ka ɗau darussa, wanda ya fi ka ilimi. Sai Annabi Musa ya ce ba na je in ɗauki ilimi wajen shi ba. Aka ba shi go ahead. Annabi Musa ya ɗauki ɗaya daga cikin ma'aikatan shi ko wanda suke tare da shi daga cikin yara akan su tafi. Allah ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani irin tafiyan da suka yi. Yaya za a yi ka gane shi? Allah maɗaukin sarki ya ce yana Majma'ul Bahrain, a inda teku biyu suka haɗu. Ya za a yi ya gane? Idan inda kifinku ya fita ya faɗa cikin ruwa, to a nan ne bawan Allah yake. Annabi Musa suka yi tafiya mai nisa da shi da Yusha, muna ce mishi Yusha ko? Suka yi tafiya mai nisa, duk inda suka je suka gaji sai su zauna su huta. To sun kai wani waje suka zauna suka huta, bacci ya kwashe su. Malaman tafsiri suka ce shi Yushau ya ɗan farka sai ya ga kifi da ke mace, kifi ya fito daga cikin ɗan kwandon da aka ajiye ya faɗa cikin ruwa. To da yake ba abun mamaki ba ne a wajen shi, yana tare da annabin Allah ne, ya ga mu'jizozin Annabi Musa bila adadin. To dan suna tare da Annabi Musa, kifi ya fita ya faɗa cikin ruwa, mataccen kifi, wani abun mamaki ne. Abin da wasu malaman suka faɗa kenan, suka ce shi yasa bai ɗauki abin da muhimmanci ba. Saboda haka ko da Annabi Musa ya farka bai faɗa mishi cewa ga kifi fa ya faɗa cikin ruwa ba, ya yi rai ya kuma faɗa cikin ruwa ba, bai faɗa mishi ba. Annabi Musa suka tashi suka ci gaba da tafiya. Malamai suka ce sai da aka yi tafiyan kwana ɗaya wasu malaman, wasu kuma suka ce sai da aka kai ƙarshen ranar an gaji, sai Annabi Musa ya ce kai Yusha, fito mana da kalacenmu mu ɗan samu mu toshe yunwa. Sai ce ah to ai na manta ban faɗa maka ba, inda muka kwanta ɗin can ɗazu ai na ga kifin ya sake rai ya kuma faɗa cikin ruwa. Sai ce mishi to ai inda muke nema kenan. Wasu malamai suka ce idan kuka yi la'akari akwai wani darasi mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu ɗauka a nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik ya tabbatar mana da irin wannan darasin a rayuwar shi shi ma. Mun san cewa Annabi Musa yana da matuƙar faɗa. Mun san kissar wanda ya mare shi ya mutu. Akwai kuma kissan da ake kawo waye da shi da mala'ikan mutuwa ko? Ba sani ba ko kun san kissar. Yana dai da zafi ake magana. To amma da yaron ya faɗa mishi cewa ga abin da ya faru, bai ma yaron faɗa ba, ya ce to ai kai inda muke nema kenan, sai mu koma. To yana da kyau mu riƙa haƙuri. Mu riƙa haƙuri ya ku ƴan uwa. Rashin haƙuri kan jawo matsaloli da dama a rayuwa. To ko da suka koma, kun ji dai da suka je wajen ba su tarar da kowa ba. Da suka koma sai ga wannan bawan Allah a zaune. Hadisi ya tabbatar mana sunan shi Khidir. Khidir kuma ba abin da ake nufi kaman kore, kusan kaman laƙabi ne, laƙabin shi bawan Allah kenan. Ƙur'ani ya ce mana bawa daga cikin bayi, sai hadisi ya tabbatar mana cewa sunan shi Khidir. Malamai suka ce dalilin da yasa ake kiran shi Khidir kuma shine duk inda ya je zaka ga Allah ya albarkaci wajen, tsirrai suna fitowa a wajen. To ko da suka koma suka tarar da shi a wajen, suka mishi sallama. Annabi Musa ya yi sallama. To abin sai ya ba Khidir mamaki akan wannan ba abu ne da mutanen wajen nan suka saba da shi ba. Sai ce mishi ni ne Musa.
Sai ce Musa na Bani Isra'il? Abun mamaki ga Annabi Musa. Ya ce mishi eh, ya aka ya san shi Musan Bani Isra'il ne? Na ɗaya dai kun ji ya mishi sallama. To sallaman nan ya tabbatar mishi cewa musulmi ne. Sannan kuma ya ce mishi Musa. To ya san kuma akwai ɗaya daga cikin annabawa manzannin Allah mai suna Musa, wataƙila wanda Allah ya sanar da shi cewa zai zo ya same shi. Shi ma akwai saɓanin fahimtar malamai kan cewa annabi ne ko ba annabi ba, amma malamanmu da dai ni dai muka ɗan yi karatu da su sun fi rinjayar cewa shi annabi ne. Allah shi ne mafi sani, ba dai za a tambaye mu a kabari ba. To ya ce mishi Musan Bani Isra'il, ya ce eh. Ce ina maka maraba. Sai ce ina so in kasance tare da kai ne domin in ɗau wasu darussa a tattare da kai. Khidir sai ce mishi to ai kai ba za ka iya haƙuri da ni ba, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Tun daga nan ya ƙara nuna wa Musa alaihi salatu wassalam cewa lallai fa shi yana da wani ilimi wanda bai da shi. Ya aka ya san ba zai haƙuri da shi ba, ya san gaibu kenan. Annabi Musa ya ce a kar ka damu, insha Allah za ka same ni mai haƙuri. Ya ce to yarjejeniya tsakanina da kai shine ba tambaya, in ka ga na yi abu kada ka kuskura ka tambaye ni, kar ka nemi masaniya. Ce ba komi, za a yi haka. Sun fara tafiya sai suka shiga jirgin ruwa. Shigansu ke da wuya, sun ɗan fara tafiya a cikin jirgin ruwan, kawai sai Khidir ya fara fasa jirgin, ya je ya ɗan yi rami a cikin jirgin. Annabi Musa ya ce ba kai kuwa, waɗannan bayan Allah sun ɗauki jirgi, in ma ba kyauta ba ne ai mutuwa za mu yi, don in ruwa ya shigo ta wannan ramin da ka je ka hudan, ƙarshen ta jirgin nutsewa za mu yi dukanmu sai mu mutu. Ya ce ka manta yarjejeniyarmu cewa ba za ka yi tambaya ba? Sai ce a to ka yi haƙuri, mantuwa ce, na manta ne. Mantuwa kuma kowa yana yi, tunda babanmu annabi Adam ma ya mantuwa, waye ba zai mantuwa ba? Allah maɗaukin sarki, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka halicci annabi Adam, bayan an halicci gabaki ɗayanmu dukkan zuriyan annabi Adam, sai Allah maɗaukin sarki ya nuna ma annabi Adam ‘ya'yan shi gaba ɗaya. Sai ya hangi ɗaya na walƙiya, sai ce wane ne wannan? Sai Allah yake ce mishi wannan shine Dawud, ɗaya daga cikin ‘ya'yanka da zai zo kusan ƙarshen duniya. Yanzu shekara nawa tsakaninmu da annabi Dawud? Kusan ƙarshen duniya Allah ya ce mishi. Sai annabi Adam yake tambaya shekara nawa zai yi, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi shekara 60. Ce ga to ai ko ba zai jima ba kenan a duniya. Annabi Dawud, afwan, annabi Dawud ba zai jima ba. Na ba shi 40 cikin nawa sai ya cika 100. Yarjejeniya aka rubuta. Bayan an rubuta lokacin mutuwa ya yi, an zo dama su annabawa ana faɗa musu za a ɗauki ransu. An zo ɗaukar ran annabi Adam sai ya ce a to ai akwai saura, yadda muka yi ga shekarun da zan yi, to ka zo kuma ina da sauran 40. Sai aka tuna mishi ai ka ba ɗanka 40. Sai ya ce ai na manta ne. Shine annabi ya ce babanmu annabi Adam ya yi mantuwa, saboda haka mu ma za mu yi mantuwa. To shi ma Annabi Musa mantuwar ce. Sai Khidir bai kama shi da laifi ba. Aka ci gaba da tafiya. Bayan sun sauka suna tafiya sai ya kama wani yaro a hanya kawai ya yanka. Ikon Allah, ko kai ne yanzu kaga muna tafiya da kai na kama yaro na yanka, ai dole ko ka guje ni ko kai maza ka ɗaure ni. Annabi Musa ya ce haba kai kuwa, yaro ba abin da yi kawai ka kama shi ka yanka, ɗan yaro watakila da ma babba ne sai mu yi tunanin ko watakila akwai wani sa'in sa tsakaninka da shi ko kuma ya saba ma Allah, Allah ya umarce ka ka yanka shi, amma ɗan yaro dai, yaro ɗan ƙarami ka kama ka yanka. Sai ce ka manta, sai ce ka yi haƙuri, in na sake maka tambaya to baran-baran tsakanina da kai. Musa ya kawo wannan alaihi salam, ya kawo wannan me ake cewa yarjejeniyar ƙarshen. Ya ce in na sake maka tambaya to shikenan mu yi baran-baran. Shikenan aka ci gaba da tafiya. An kai wani gari sun ɗan shiga da yunwarsu, ba a ba su abinci ba, ba a ba su ruwa ba. Sai Khidir ya hangi wani kango zai faɗi.
Sai maza ya je ya samu ya ɗan tsaida ya tada, bai bari dai kangon ya faɗi ba. Sai Annabi Musa cikin hikima da dabara sai yake ce mishi, ai ko da ka tambaye su ɗan wani lada na wannan aiki da kai. Sai yake ce mishi, to hadha firaqu baini wa baini. Shi ma kamar yadda na gaya muku mai ilimi ne, kamar yadda kuke faɗa muku wasu malaman suna ganin annabi ne, ba za ka mishi wayo ba. To Annabi Musa dai cikin hikima ya ce mishi, ba sai ka ɗan tambaye su ɗan wani abu ba kai ko? To ya gano tambaya ce, sai ce mishi, to hadha firaqu baini wa bainik, nan shine marabata tsakanina da kai, amma kafin mu rabu bari in faɗa maka abubuwan da ka ga na yi masu al'ajabi wanda suka baka mamaki. Wannan jirgin ruwa da ka ga na fasa, akwai wani azzalumin sarki wanda in ya ga jirgi mai kyau kwacewa yake yi, amma in ya ga aibu a cikin jirgi ko akan jirgi to ƙyale ta yake. To waɗannan bayan Allah masu jirgin miskinai ne, bayan Allah ne waɗanda suke ɗan nema da jirgin suke ci suke ciyar da iyalinsu. To in ya ƙwace za a samu matsala. Shine sai Allah ya umarce ni cikin hikima da fahimta na gane cewa abin da in na yi ba za a samu wannan matsalan ba, sai na fasa. Kaji ɗaya kenan. Yaro kuma da ka gana yanka, iyayen shi bayan Allah ne. To ana tunanin in ya girma, Allah ya kaddara in ya girma zai iya zama sanadiyan kafirtansu. To yanka shi ko kashe shi shine sulhu a gare su, shine abin da yake daidai a gare su. Allah sai ya azurta su da wanda ya fi shi alkhairi. To shi yasa ka gana yanka yaron nan dan kar iyayen shi su kafirta gaba saboda shi, saboda so da suke mishi. Kuma da yawa daga cikin mutane yau 'ya'yansu sai su iya jefa su ga halaka. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana dama cikin Alƙur'ani, da mata da 'ya'ya fitina ne idan har ba a ba su tarbiyya ba. To wannan yaron shi ma yana ɗaya daga cikin irin waɗannan yaran da suka iya zama fitina ga iyayensu. Shi yasa ka gana yanka shi. Wannan kango kuma da ka gana tsaida, akwai taska da ke ƙarƙashin kangon. Taskar kuma na waɗansu marayu ne da suke cikin wannan gari. Mahaifansu sun kasance mutanen kirki ne. Allah maɗaukin sarki bayan sun mutu, domin ya kare musu wannan dukiyar tasu da ke cikin taskar, shine sai ya umarce ni da in ɗaga kangon kar in bari ya faɗi, domin in ya faɗi wasu za su zo su tada kangon. Idan ko suna ƙoƙarin tadawa za su ga taskar sai su ɗauke, yaran nan kuma ba za su samu ba. To Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara cewa in na ɗaga za su girma su zo su tona abinsu. To ka ji abubuwan da ka gagara haƙuri kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ba da wannan labari sai yake cewa da Annabi Musa ya haƙura wataƙila da mun ji fiye da irin waɗannan abubuwan al'ajabin. Kuma ni dai gaskiya in Allah ya sa muka shiga aljanna zan yi ƙoƙarin jin samu Khidr domin in ji ƙarashin labarin ya aka ƙarasa. Ban sani ba ko kuma za ku yi haka. To wannan ƙissar kenan. Ita kuma akwai darussa da yawa. Tun daga farko dai yana da kyau maganan ilimi kasancewa duk iliminka akwai wanda ya fi ka. Daga ƙarshe ma mun san Allah shine mai ilimi. Saboda haka duk iliminmu ya kasance muna ƙanƙan da kai. Kada mu yi girman kai don Allah ya ba mu ilimi. Kada mu yi ɗagawa. Kada mu yi jiji da kai don muna da ilimi. Domin ilimi takan kai mutane halaka, ilimi kuma kan kai mutane aljanna. Abinda zai nuna maka haka kuwa shine shaidan. Dukkaninmu nan ina da tabbacin cewa dukkaninmu babu wanda ya kai shaidan ilimi. Babu wanda ya kai shaidan ilimi. In kuma akwai ban sani ba, amma ni dai ina da tabbacin wannan magana da na yi. Domin shaidan ya rayu tun kafin a halicci babanmu, saboda haka ya san abin da ya faru. Bayan an halicce shi ma kafin a busa mishi rai, ya san abin da ya faru. Kuma ya yi gwagwarmaya da mutane bila adadin tun daga farkon duniya. To in maganar ilimi ne ba wanda ya kai shaidan, amma ilimin shaidan mai ta amfanar da shi? Babu. Saboda haka dan kana da ilimi, duba mai addini ya ce kai da iliminka. Ina dai mayar da mu can kisan farko. Addinin nan Ita ce guide a gare mu, ita ce shiriya a gare mu. Duk wani abu da muka samu, mu duba mai addini ya ce mu yi da abin, yaya addini ya ce mu tafiyar da abin. Dukiya mun yi magana, yanzu ga ilimi. Annabi Musa, na faɗa muku, ɗaya ne daga cikin manya-manyan annabawa, ulul azmi minar rusul ake ce musu ko manya-manyan manzanni. Amma kun ga abin mamaki, Khidir, kamar yadda kuka ji na gaya muku, akwai saɓani, annabi ne ko ba annabi ba. Me yake nuna mana? Annabi Musa ya fi shi kusan matsayi kenan za mu ce a wajen Allah. Amma kun ga Annabi Musa ƙarƙashin shi ya je karatu. Don haka kada ka yi girman kai don kana da ilimi. Ka je in ka san wani da ya fi ka ilimi kan wani fanni, ka je ka koyi ilimi, ba laifi ba ne. Saboda haka kun ji kissa ta uku kenan. Sai kissa ta huɗu, lokacin sallah ya kusa, bari in hanzarta, ya mayi ku ga maladan ya ce lokaci yayi. Kissa ta huɗu kissa ce ta Zulkarnain. Zulkarnain kuma wani sarki ne wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi wani irin mulki wanda ba a yi kamar shi ba a duniya. Malamai suna ce akwai mutum huɗu da suka mulki duniya, biyu musulmai, biyu kuma ba musulmai ba. To daga cikin musulman an ce akwai Khidr, ay Zulkarnain da kuma Annabi Sulaiman alaihi salam. To shi dai mulki da Allah maɗaukin sarki ya bashi, ya yi amfani da mulkin wajen yaɗa adalci da kuma addinin Allah. Saboda haka, kamar yadda na gaya muku, sai mu koma baya ƙissar farko, addini ya kasance shine ke tafiyar da duk wani abu da ka samu a duniya. Idan ka yi haka, to sai ka rayu lafiya lau. Amma idan ba haka ba, to matsala za a samu. Domin me? Domin malamai suke cewa in muka duba, akwai hadisin da ke magana kan cewa in Dujal ya zo, da fitintinu guda huɗu zai zo. Na farko, zai fitini mutane kan addininsu. Na biyu, zai fitini mutane da dukiya. Na uku, zai fitini mutane da ilimi. Sannan na huɗu, zai fitini mutane da mulki. To lokacin da mutum ya fahimci waɗannan ƙisoshi, ya ɗau darussan da ke ciki, sai kaga Allah ya kuɓutar da shi. Shine malamai suke cewa ɗaya daga cikin dalilai da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kenan mu yawaita karanta Suratul Kahfi, ko kuma kafin mu kwanta mu karanta ayoyi 10n farko ko 10n ƙarshe, sai Allah ya kare mu daga fitinan shi. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da na faɗa, sannan kuma ya yafe min kurakurai da na yi, ya haɗa fuskokin mu a aljanna, sannan kuma ya karɓi ayyukanmu na alkhairi. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.